Da faruwar haka sai Waziri ya ce, "Ya da haka, kar dai ku ce min wannan mummunan shi ne ya yi nasarar samo hatsin nan. Idan kuwa haka ne, tabbas ba ku yi wa masarauta adalci ba. Shin kuna so wannan mummuna mai kama da dodanni ya auri Gimbiya Husna ne?"
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Jin hakan ya ƙara fusata Kumurzatu, don haka ta ce, "Yanzu kuwa zan nuna maka cewa na isa, kuma duk umarnin da na zarta a dajin nan to dole a bi shi. Maza kirawo min 'yan uwan naka dukkansu." Ai da jin haka farin ciki ya cika zuciyar Kulyesu, wanda da tuni har ya fara yin zufa saboda tsoron kar Kumurzatu ta fusata ta yi masa dukan fat ɗaya ta kai shi lahira. A gurguje ya kirawo 'yan uwansa, aiko Kumurzatu ta shiga gaba suka bi ta a baya. Duk wanda ya gansa a cikin dodannin nan baya ce musu komai saboda ganinsa tare da Kumurzatu. Musamman yanayin fuskarta da ya nuna tana cikin matuƙar ɓacin rai. Haka suka ratsa har sai da suka je bakin fita daga dajin, inda ana hango rana daga cikin duhun dajin dodanni. A lokacin ne Kumurzatu ta yi tsaye ta nuna waɗannan matasa haɗe da cewa, "To maza ku bi hanya nan ku tafi, na sake ku a matsayin sadaukarwa ga soyayyar da nake wa Kulyesu." Da jin haka duk sai mamaki ya kama waɗannan matasa, domin kuwa a lokacin da Kulyesu ya ce musu Kumurzatu za ta sake su, har ƙaryata shi suka yi. Haka dai suka ruga a guje yayin da suke rige-rigen fita daga wannan daji na dodanni, ganin abin suke tamka a mafarki. Bayan sun fice gaba ɗaya sai Kulyesu ya dubi Kumurzatu haɗe da cewa, "Ah, lallai yanzu na tabbatar kin cika jinin sarauta kuma gimbiyar dodanni. Tabbas wannan sadaukarwar da kika yi zan tuna ta daga nan har ranar mutuwata. Don haka ni ma zan saka miki da sakamakon so da soyayya marar yankewa." Kumurzatu ta wangale baki tana murmushi domin ta ji daɗin kalaman Kulyesu. Zuwa can kuma sai Kulyesu ya yi shiru kamar mai tunanin wani abu. Da Kumurzatu ta tambaye shi me yake tunani, sai ya ce, "Kawai da muka zo kusa da rana ne sai na ji mamaki tunawa da na kin ce ku dodanni ba kwa shiga cikin rana. Sai nake ganin kamar da wasa kika faɗa maganar." Kumurzatu ta ce, "Da gaske nake, amma mu je kusa da ranar in nuna maka." Ko da suka je gab da rana wajen da za a fita daga cikin dajin dodanni, sai Kumurzatu ta cizgi gashin kanta ta wulla cikin rana. Nan take gashin ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. Da ganin haka sai Kulyesu ya cika da mamaki, ya jijjiga kai yana faɗin, "Lallai gaskiya ne abin da kika faɗa." Daga nan kafin Kumurzatu ta yi wani yunƙuri, Kulyesu ya falfala da gudun bala'i ya fita daga cikin dajin nan na dodanni. Ai kuwa Kumurzatu na ganin haka sai ta fasa ihu ta bi shi da masifaffen gudu. Sai dai har ta shiga cikin rana sai ta ji ta fara ƙonewa, ba shiri ta koma a guje tana ihu. A lokacin da Kulyesu ya fita a guje, sai da ya yi nisa sosai sannan ya juyo. Sai ganin Kumurzatu ya a tsaye sai kurma uban ihu take mai matuƙar rikitarwa, yayin da hawaye ke zuba a cikin idanunta. Kulyesu ya dube ta cikin tausayawa, sai yanzu ya gane cewa lallai so guba ne. Dubi dai yadda wannan dodanniya ta haukace a cikin soyayyarsa, duk da kuwa irin munin da yake da shi, wanda ya kasance kowa baya son sa. Ya nemi aure har sau 199 bai samu ba. Kulyesu ya ji a ransa ina ma a ce dodanniya Kumurzatu mutum ce, tabbas da ya riƙe soyayyarta hannu biyu, kuma da ya aure ta sun rayu rayuwa irin ta har abada. Sai dai yanzu idan ya amince da aurenta tabbas ya yi kuskure mai girma, domin kuwa duk ranar da ya fusata ta tana iya soye shi ta cinye shi. Don haka Kulyesu cikin hawaye na tausayawa Kumurzatu ya buɗe murya yana mai faɗin, "Ki yafe mini Kumurzatu bisa yaudararki da na yi, amma haƙiƙanin gaskiya babu soyayya a tsakaninmu. Yanzu dai ina miki bankwana irin ta masoya, sannan ina miki fatan sa'a a rayuwarki." Ko da ya faɗa haka sai ya ɗaga mata hannu alamar yana mata bankwana. A daidai wannan lokaci ne kuma wasu dodanni da kuma mahaifin Kumurzatu suka ƙarasa wajenta.
Yayin da suka tsaya suna kallon Kulesu suna kururuwa cikin takaici da ɓacin rai ganin ya gudu. Shi kuwa Kulesu da ganin haka sai ya juya ya falfala a guje. A ranar da wuni ya yana gudu, sai da dare ya yi sannan ya iske gari. A lokacin ya gaji sosai saboda gudun da ya wuni yana yi, don haka ya samu waje ya zube a ƙasa yana hutawa. A nan ne wasu matasa sun zo wucewa Kulesu ya ji suna labarin zuwa ganin wasu baƙi waɗanda suka tsero daga dajin dodanni. Jin hakan ya sa Kulesu ya gane cewa akan abokan tafiyarsa suke magana. Don haka ya tashi ya bi su a baya. Ai kuwa suna zuwa fadar mai gari sai ya tarar da abokan tafiyarsa. Suna ganin shi su ma suka tashi gaba ɗaya suka rungume shi cikin jin daɗi da kuma mamakin yadda aka yi ya kuɓuto daga dajin dodanni. Nan dai bayan sun natsu a gaban mai gari ya kwashe labarin da abin da ya faru ya faɗa musu. Kowa a wajen ya jinjina wa hikimar Kulesu. Duk da kasancewar mummuna ne, amma tabbas sun gano cewa yana da baiwa sosai. Washe gari da safe mai garin ya haɗa musu dokuna da 'yan rakiya domin a raka su masarautarsu ta Kurmi. Ai kuwa tafiyar kwana guda da yini suka yi kafin suka ƙarasa Kurmi. Lokacin da suka isa fada tuni labari ya cika gari, don haka mutane suka yi ta tururuwa ta ko'ina suna zuwa ganin matasan da suka dawo daga dajin dodanni. Da farko dai an tarye su cikin farin ciki yayin da aka haɗa musu abinci mai rai da lafiya, suka ci suka sha bayan sun yi wanka. Sannan aka haɗu a falo domin ji daga bakinsu. Don kuwa sun zo da abin mamaki, yadda suka je dajin dodanni su 10 kuma haka suka dawo su 10 ba a rasa rai ba, abin tambaya ne ga mutane. Bayan an natsu a fada, waziri ya miƙe yana mai musu bangajiya, kana ya buƙaci su yi gaggawar bayyana wanda ya yi nasarar samo wannan hatsi na dodanni, domin a je a jiƙa wa sarauniya shi ko ita ma ta samu lafiya. Ko da jin haka duk samarin nan sai suka sunkuyar da kai cike da kunya. Kulesu ne kawai bai sunkuyar da kai ba. Da faruwar haka sai waziri ya ce, "Ya da haka, kar dai ku ce min wannan mummunan shi ne ya nasarar samo hatsin nan. Idan kuwa haka ne tabbas ba ku yi wa masarauta adalci ba. Shin kuna so wannan mummuna mai kama da dodanni ya auri Gimbiya Husna ne?" Ko da jin wannan batu na waziri duk samarin nan sai suka harzuƙa. Tuni suka fara magana cikin fushi suna faɗin, "To ranka ya daɗe, wannan mummuna da kake gani ba don shi ba, da tuni dodanni sun yanka mu sun cinye. Da yanzu babu abin da ya rage a duniya namu face ƙasusuwanmu. Don haka yallaɓai a sassauta harshe, tabbas mu mun ga ɓoyayyar baiwar da Allah ya yi wa wannan taliki. Duk da ya kasance baya da fuska mai kyau amma yana da zuciya mai kyau." Da jin haka sai waziri ya cika da mamaki sannan ya buƙaci su ba shi labarin abin da ya faru a can dajin. Ai kuwa ba su ɓoye komai ba daga farkon shigarsu dajin har zuwa kama su da aka yi har zuwa lokacin da Kulesu ya tseratar da su. Ko da jin haka sai waziri da wasu daga cikin fadawa suka bushe da dariya suna faɗin, "Kai da jin wannan labarin ƙarya ce. Tsarawa kawai kuka yi, amma wannan kowa ya ji ya san ƙarya ce kawai. Dodannin nan babu yadda za a yi su kama ku kuma su sake ku babu ko ƙwarzane a jikinku." Sarki ya ce shi ƙarya ne ko gaskiya ne bai dame shi ba. Kawai hatsin nan yake so ya ji sun samo ko ba su samo ba. Ko da matasan nan suka ji haka sai suka sunkuyar da kai, sannan cikin takaici suka sanar da cewa ai ta rayuwarsu ma suke ba ta neman hatsi ba a lokacin da suke can dajin dodanni. Kulesu kuwa ya ce, "Ran sarki ya daɗe, tabbas dodanniya Kumurzatu ta kai ni gonarsu na ga hatsin da idanuna, kuma na tabbatar shi ne, amma sai dai ta gargaɗe ni kar in taɓa, a cewar ta ko su dodanni a wajensu hatsin abu ne mai matuƙar daraja." Tun kafin Kulesu ya rufe baki, waziri ya kalli sarki kana ya rusuna yana mai faɗin, "Allah ya ja da rai, waɗannan yaran ba dajin dodanni suka je ba, kawai haɗa baki suka yi suka zo suna so su damfari masarauta. Don haka ina mai ba da shawara a kama su a kulle, a yi musu bulala sannan a bincike su." Ko da jin haka sai hankalin matasan nan ya tashi, suka tuna da irin fargaba da tsoro da kuma wahala da suka sha a dajin dodanni. Sai gashi yanzu sun tsira da rayuwarsu da ƙyar, amma gashi ana ƙaryata su.
Don haka suka yi fata ina ma a ce waziri da sauran mutanen da ke ƙaryata su su tsinci kansu a gaban dodannin nan. Ba su ce komai ba su dai face fashewa da kuka da suka yi na takaici. Har waziri ya ba da umarni a je a kulle su, sai Kulyesu ya ce, "A dakata ranka ya daɗe, ban ƙarasa bayanin nawa ba." Da faɗar haka sai ya sa hannu a cikin aljihu ya fiddo wani baƙin abu ƙwaya-ƙwaya da bai haura guda 10 ba. Sannan ya ce, "Yallaɓai, ai a lokacin da Kumurzatu take nuna min hatsin nan, na faki idonta na murmuri hatsi amma kaɗan ne, kuma ban sani ba ko zai yi amfani kasancewar ta ce a wannan shekarar ne zai nuna." Da jin haka sai gaba ɗaya mutanen da ke fadar suka miƙe tsaye cikin mamaki, ciki kuwa har da sarki da kanshi. Daga bisani kuma sarki ya ƙyalƙyale da dariya irin ta farin ciki, amma sai jiye waziri ya ce, "Ranka ya daɗe, kar a yi saurin aminta da yaron nan, wa ya sani ko guba ce ko kuma wani hatsin na ƙarya ne ba asalin na dodanni ba ya kawo." Da jin haka sai sarki ya daka wa waziri tsawa haɗe da cewa, "Ba kai ne za ka yanke hukunci na ƙarya ne ko na gaskiya ne ba, masu magani ne." Don haka ba ɓata lokaci sarki ya umarci masu magani su je su karɓo hatsin su duba. Ai kuwa suka karɓa cike da mamaki suna dubawa. Duk da kasancewar su ma ba su taɓa ganin hatsin a zahiri ba sai a jikin littafi, amma tabbas yadda yake a littafi haka wanda Kulyesu ya kawo yake. Don haka suka sanar da sarki cewa tabbas na gaskiya ne. Sarki ya cika da farin ciki yayin da kunya ta lulluɓe waziri ya ji kamar ya nutse a ƙasa saboda tsabar kunya. Sarki ya sa aka kai su Kulyesu masauki mai kyau yayin da masu magani kuma suka dukufa wajen haɗa wannan hatsi a jiƙa shi domin a ba sarauniya ta sha da fatan ta samu lafiya. A daren da ya sarki ya kwana da fargaba guda biyu. Na farko da ya kasance Kulyesu mummuna ne ya kawo wannan gero. Na biyu kuma yana fargaba kan geron nan ya kasa warkar da matarsa Mardiya, kasancewar shi ne damarsu ta ƙarshe. Bayan shi babu wani magani da ba a gwada ba a duniya. Washe gari tun da safe masu magani suka kawo ruwan gero aka ba sarauniya Mardiya. Ai kuwa tana sha ko minti guda ba a yi ba sai gashi ta warke har ta miƙe tsaye da ƙafafunta. Wannan lamari ba ƙaramin farin ciki ya haifar ga sarki da ‘yarsa Husna ba. Lokacin Husna ta ji babu wanda take so a duniya face wanda ya kawo wannan gero har mahaifiyarta ta warke. Sai dai kuma a lokacin da ta buƙaci ganin wanda ya kawo geron sai gani ta yi fuskar mahaifinta ya sauya daga farin ciki zuwa damuwa. A lokacin ne yake bayyana musu cewa ba kowa ba ne ya kawo wannan gero face sarkin muni Kulyesu, wanda ya shahara a fagen muni. Nan take ya kwashe labarin duk yadda aka yi a dajin dodanni kamar yadda su Kulyesu suka faɗa masa ya faɗi wa Gimbiya Husna da sarauniya Mardiya. Amma abun mamaki maimakon ya ga damuwa a fuskar Husna sai gani ya fuskarta ta cika da annuri. A nan take faɗa masa cewa ba mummuna ba ko dodo ne wannan Kulyesun to tana son shi kuma za ta aure shi. A cewar ta samun mutum mai kyakkyawar zuciya kamar Kulyesu a wannan zamanin zai matuƙar wahala. Don haka ta ce ta zaɓi ta yi rayuwa da shi saboda kyawun zuciya ya fi kyan fuska. Sarauniya Mardiya ta ce ƙwarai ‘yata, ni kaina na goyi bayanki, domin duk mutumin da zai iya wannan sadaukarwa to tabbas duk muninsa ya cancanta a so shi. Da sarki ya ji haka sai ya ce to shi kenan, amma kar ku yi saurin yanke hukunci, bari na sa a kawo shi ku gan shi da idanunku tukun. Haka kuwa aka yi, sarki ya sa aka kirayo Kulyesu. A lokacin da Mardiya da Husna suka gan shi, sai suka gan shi ma ba yadda suka yi zato ba. Wataƙil ko don yana da kyakkyawar zuciya ne shi yasa alkhairinsa ya danne kyawun fuskarsa a wajensu. Nan take Husna ta ce ta ji ta gani kuma ta amince za ta aure shi. Sarki ya ce tunda ta amince magana ta ƙare. Husna har a zuciya ta ji za ta iya rayuwa da Kulyesu a matsayin mijinta. Sai dai kuma tana fatan a ce ko da haihuwa ta yi ‘ya'yansa su yo gadonta ta kyawun fuska a zuciya kuma su gaji ubansu. Cikin lokaci ƙanƙani zance ya zaga masarauta cewa Kulyesu shi ne ya ci wannan gasa kuma Gimbiya Husna ta amince za ta aure shi. Ai kuwa a yinin zancen ya cika birni da ƙauyuka, ko ina ka gitta zancen da ake yi kenan. Wasu na faɗin ko kaɗan wannan haɗi bai dace ba.
Sarauniyar kyau ce za ta auri sarkin muni. Wasu kuwa na cewa ai shi kyawu ba a fuska yake ba, lallai a zuciya yake. Kulesu ya cancanta a so shi saboda kyawun zuciyarsa. A lokacin da labari ya riski 'yan ƙauyen su Kulesu, matasa da 'yan mata sun cika da matuƙar mamaki da al'ajabi. Gani suke kamar ma zancen bai inganta ba. Su dai 'yan mata suna tantama, wai anya Kulesu dai sarkin muni wanda suka ƙi amincewa da aurensa shi ne Gimbiya Husna sarauniyar kyau za ta aura? Ga maza kuwa tuni sun sallama sun miƙa wuya ga ikon Allah, don kuwa yanzu Kulesu ya zame musu ɗan haƙƙin da ka raina. Ko a mafarki ba su taɓa tunanin zai iya cin wannan gasa ba, sai ga shi yadda lamari ya kasance. Mahaifiyar Kulesu kuwa lokacin da labari ya riske ta, ba shiri ta faɗi ƙasa tana mai sujjada haɗe da godiya ga Allah cikin hawaye. A ranar dai aka turo fadawa suka zo suka ɗauke ta zuwa masarautar Kurmi. Lokacin da suka haɗu Kulesu da mahaifiyarsa baki ɗaya suka fashe da kukan farin ciki. Kulesu ya rungume mahaifiyarsa yana faɗin, "Tabbas Umma kin yi gaskiya da kika ce a rashin tayi akan barin arha. A da ina can ina ba wa kaina wahala, ashe rabona mai girma ne." Mahaifiyar Kulesu ta yi murmushi tana mai cewa, "Ɗana, ai ba komai ya kai ka ga wannan nasara ba face kyawun zuciyarka, haƙuri da kuma juriya da ka nuna. Tabbas dole ka gode wa Allah domin kuwa ya yi maka sakayya mafi kyawu tun a nan duniya." A cikin sati 2 aka yi shagali mai girma na murnar samun lafiyar Sarauniya Mardiya tare da bikin Kulesu da Gimbiya Husna. Kulesu gani yake kamar a mafarki, sai da aka ɗaura auren sannan ya tabbata gaske ne ba mafarki ba. Nan take kuma sai ya tuno da dodanniya Kumurzatu da irin tsananin son da take masa. Take sai ya ji tausayinta ya kama shi. Ya ji a ransa inda a ce ita mutum ce to lallai ko ta biyu ce sai ya aure ta. Sai dai ina ƙaddara ta riga ya fata. Daga nan dai Kulesu da Gimbiya Husna suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki. Ƙarshen labarin Kulesu sarkin baƙin jini kenan. Idan wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tale. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi duk da a cikin channel ɗin namu ta Arewa Hausa Full. Yanzu dai nake cewa na bar ku lafiya, sai mun haɗa wani sabon labarin mai zuwa ba da daɗewa ba.